Da haka da yawan wasu suna da taurin kai. Allah ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Mata in kun aure su to su zauna su tabbata a cikin gida, kar su ke fita fita irin na jahiliya. To wata rana wani sai je ɗauko mata, ya je ɗauko wasu abokansa ya kawo su cikin gida, sai ce wai an zo da a ci abinci ne. Wani ma shi alfahari yake yana gwadawa ai ya auri wata kyakkyawa, sai zo ya ajiye ta. In ya ajiye ta sai ta zo ta ce abokai ku zo da mu ci abinci. Sai ta zo ta ɗaure zaninta ta baya, ta fito da hannunta ɗan dais, ta zo tana kawo musu kunun zaƙi ne, tuwo ne, yayi, sai tana sassaka muku, kowa yana ɗauka ana ci. Lokacin fa da aka kawo, ka san jahili jaki, ka san me yake yi? Wallahi ya dinga kallon, in ta zo ta gifta ta wuce sai ya kalli idan wannan, ya kalli idan wannan, in suka in ya ga duk ta ɗauki hankalin sai ya ce hegu shi ya cinye. Shi ne fa ga wani wawa ya saka matansa a gaban moto, sai ka ji an ce kai wannan matan matan shiga gaban moto ne. Sai ya saka matansa a gaban moto da yamma irin gayu an zauna kan titi ana hira, sai ya sauke gilas da ya ga wani yawa ne shegen banza, yawa ne ya aboki aitai. Me dalili? Wai a kalli matansa, ɗaukan hankalinku yake, sai ya sauke gilas ce gashi da hajiya, gashi da hajiya, shikenan ya wuce, ya bi nan ya bi nan. Wannan dabbancin wasu wanda suke kiran kansu 'yan boko suna yin haka, wai shi ɗan boko ne. Ni ba bokonci nake kallo maka ba, ina maka tausayi ne, kai baka san addini ba, baka san kuma musibar da take faruwa ba. Kun san da cewa na shiga kurkuku ko? Akwai wanda ya kashe wani mutum saboda in ya mutu ya auri matarsa? Kun san da cewa akwai wanda ni na gani ya kashe babbansa, da bakin shi ma yake faɗa, ya kashe babbansa yankan rago saboda yana zina da matan babban. Shi yasa yana daga cikin hauka ka tsufa ka auro yarinya. Ba haramun ba ne, amma ka kiyaye. Ko ƴaƴan mata ne in suka taso, ba tarbiya ba ne a cikin gida ka je ka auro musu sa'ansu, ba za su zauna lafiya ba. Yasa duk gidan da aka samu irin wannan ba sa mata biyayya, faɗa za a yi ta yi. To balle ɗa namiji, to sai ta zo ta jima ba kai ne ya kamata ka aure ta ba, wannan yaron ne. A haka daga ƙarshe sai ga tana ƙoƙarin bin jikin yaron, abubuwa suna faruwa da yawa. Ni na ga wanda yake zina da matan ubansa suna nan da yawa. Tun daga sel ɗin 'yan sanda CID muka fara tattaunawa, ina jin girman magana. Ashe dan je kurkuku, ina zuwa kurkuku. He, sai labari ta buɗe. A nan ne na zama profesa ɗin ai. Yawwa. To gaskiyar magana irin waɗannan abubuwan suna nan suna faruwa. Kai, akwai wanda yake zina da matan wannan, yana zina da matan ubansa, wannan yana zina da matan wansa. Suka haɗu a kurkukun, suka yi alkawari in sun fita da su sake haɗuwa. Wannan shi zinan san ta yi kyama, kai ma na wannan, sai suka ce da su yi musaye, wannan ya kai wannan wajen matan ubansa, wannan ya kai wannan matan wajen matan wansa. Kuma wallahi duk an yi belin su. Shine da ga wani ya zo ya sake, ya yi sakaci akan iyalansa. To abin da yake faruwa kenan, musiba ce. Ya kamata mutane su dinga bin menene Allah ya ce don a kiyaye, don a kiyaye.